Littafin Karuwa Ce, littafi na tara. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, tsira da amincin su kara tabbata ga annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Karuwa Ce, littafi na tara, wadda ni na kuɗin Salma mai koyon karatu na karanto nake cewa idan ba ku manta ba, a littafi na takwas mun tsaya ne a daidai inda tafi suka ji daga bakin ƙofa, duk suka juya suna kallonsa. Yusuf ne tsaye, fuskarsa haɗe da alamu ya ji duk zancen da suke. Ya yi kyau Malam Yazid, ka wulaƙanta min yar uwa, ka ci mutuncinta, kai mata kazafi, da Allah ya tashi saka mata sai ya haɗa ka da karuwar gaskiya. Na gode Allah da ya sa ka gane Zara ba karuwa ba ce, kallon da ake mata ba haka ba ne, ta kawo maka mutuncinta har cikin gidanka. To alhamdulillah, tunda yanzu kowa ya san cewa Zara ba karuwa ba ce, kuma ta kawo budurcinta gidan mijinta. Karasawa cikin falon Yusuf yayi, ya kamo hannun Zara, "Sister, tashi mu tafi." Ba musu kuwa ta miƙe da ƙyar. A daidai nan muka dakata. To na kuɗin Salma nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kaya a cikin littafi na takwas. To mu je zuwa. Yusuf, mami ta kira sunansa, ya juyo yana kallonta. "Yusuf, ina goyon bayanka, ka tafi da Zara." Gyaɗa wa mami kai Yusuf yayi, ya ma Zara alama da su tafi. Ai kuwa Yazid ya ce ai shi bai san haka ba. Tashi yayi ya je zai riko Zara, mami ta buga masa wata gigitacciyar tsawa, cikin ɓacin rai take magana. Cikin ɓacin rai take magana, "Kar ka yadda ka taɓa ta Yazid, ka ji? Ka je ka ci gaba da zama da matarka 'yar mutunci." Girgiza kar ya fara yi, sai a sannan hawaye suka fara zuba mai. "Ki haƙuri mami, don Allah kar ku min haka, please. Zara, ki dawo, kar ki bari, kar ki bar ni, don Allah ki haƙuri, kar ki bi shi, ki taimaka min, wallahi ina son ki." Tsaki Yusuf yayi, ya juya suka fara tafiya. Kara yunkurawa Yazid yayi zai riƙe Zara. "Yazid, wallahi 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 ka kuskura ka taɓa ta sai na tsine maka." Yana ji yana gani Yusuf ya tafi da Zara suka tafi. Lalle fa ana yin ta. To wai ni kan kun san asalin su Zaran da kowa da kowa ne, ban fa san asalin su ba. To dai kuma yaya, ku ci gaba da bibiyan ɗan Salma don jin yadda za ta kaya a cikin wannan ɗan littafin. Mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. Mami ma tasowa ta yi ta kama hannun Faruk suka fita. Mama taɓi baki ta yi, zuciyarta fal murna. Ya kama hannun ta kama hannun ɗanta suka tafi. Jikin Momi yana rawa, haka ma Zubi. Ta kama hannunta ta ce, "Mu tafi Zubaida." Wani mugun kallo Yazid ke bin su da shi wanda ya yi bala'in tsorata su. "Gidan uban wa zaki je da ita? Ki sake ta," yadda kama mama tsawa. Sake Zubaida ta yi ta koma gefe. "Fita min daga gida," Yazid ya yi commanding Momi yana nuna mata ƙofa. Ayya to ‘yar tawa fa. Wani wawan mari Yazid ya kai mata. Allah ya taimake ta ta yi saurin kaucewa ta fece da gudu. Lalle. Juyowa ya yi ya nufi Zubi gadan-gadan ya fara bal da ita a falon. Dukanta yake yana bal da ita haka har ya tura ta wani ɗaki. Sake dusting duk wani kayan electronic na ɗakin, tsinkewa Yazid ya yi ya ɗaure ta jikin gado, ya sa ki a ɗakin ya dawo falo. Kifa kansa da kujera ya yi ya sake wani marayan kuka mai raunata zuciya. Allah sarki, asalin labari. To mu shiga asalin labari mu ji suwaye. Asalin labarin da ya kasance Alhaji Suleimani Gwani, mahaifin Zara, ya kasance haifafen garin Maiduguri ne, yayin da rayuwar shi take a Kano gurin uncle ɗinsa. A can yayi primary, yayi secondary, har jami'arsa a can yayi. Ya fara aiki a ƙarƙashin kamfani ɗin uncle ɗinsa, yayin da shine manaja a kamfani ɗin. Saboda hazakarsa, kwazansa, wata rana ya ziyarci iyayensa a Borno. Allah ya sa ya yi gamdakatar da Fatima Zara, yayin da mai Fatima Zara yarinya mai hankali da nutsuwa, tun da ya kalle ta soyayyarta ta kama shi, lokaci guda ya ji baya iya rayuwa idan ba da ita ba. Bai yi kasa a gwiwa ba ya sanar da iyayen shi. Ba ɓata lokaci mahaifin Suleiman ya je da kanshi gurin abban Fatima da maganar ɗansa. Dama aka bashi da ya je, in Allah ya sa suka fahimci junansu Falillahi alhamdu, cikin kankanin lokaci kuwa tsarkakakkiyar soyayya mai tsafta ta shiga tsakanin Sulaimanu da Fatima. Sai na tuna da Sulaimanu harka Allah sarki ce ranar amana. An dai wuce babinta. Amana, amana, ikon Allah, Allah sarki. Na tuna da ɗan littafin nan ko da yaushe sai na yi dariya. Ci ranar amana kenan. Su Sulaimanu harka. To bari dai na yi shiru mu je a cikin littafin da muke don jin yadda za ta kaya. Tsarkakakkiyar soyayya mai tsafta ta shiga tsakanin Suleiman da Fatima. Ba ɓata lokaci kuwa magana ta isa gurin manyan. A cikin wata 6 aka gama komai, aka yanke biki. Wata ɗaya biki budiri rabar faɗar bikin Fatima da Suleimanu, an yi shagali, an zub da naira, domin kuwa a kawayenta da danginta, hatta da dangin ango, kowa yana jin shi ma wani ne sosai. Aka yi barin kuɗi. Bayan la'asar dangin amarya suka shirya aka tafi da ita gidanta da ke garin Kano. Bayan Salihu Amin, bayan nasihu da ta sha gun iyayenta da ‘yan uwa, kwanansu 2 suka dawo aka bar amarya daga ita sai angonta. Aurensu na da wata 6 ya tafi karin karatu. Cikin shekaru 3 dukiyarsa ta harzuƙa, ya koma business tsakanin ƙasashen waje zuwa Najeriya. Bayan aurensu da shekaru 5 shiru shiru ba zancen haifuwa. Sun je asibiti an duba su domin suna tunanin ko akwai wani matsala ne, amma babu. Tun suna damuwa har suka share da lamarin, haka suka ci gaba da rayuwa cikin kwanciyar hankali. Alhaji Umar Matawalle shine mahaifin Yazid tare da matar shi Hajiya Aisha. Dukansu 'yan garin Kano ne. Alhaji Umar ya kasance mashahurin mai kuɗi, haka babban ɗan siyasa ne. Sun yi aure da Aisha tun kammala secondary school ɗinta, suna zaman su na lafiya. Shekarunsu ɗaya da aure, Allah ya bata haifuwa, ta haifi ɗa namiji mai kama da ubansa sak. Kar ku so ku ga murna a familin nan. Ranar suna yaro ya ci sunan Yazid, sunan mahaifin Aisha. An yi shagali, Naira ta yi kuka ranar sunan. Abotar Alhaji Suleiman Gwani da Alhaji Umar Matawalle ta fara ne ranar wata Litinin a gurin wani occasion na 'yan siyasa, yayin da aka gayyaci manya-manyan ma'aikatan gwamnati. Tun daga nan aminci ya shiga tsakaninsu, yayin da ya zama hatta matansu sun zama aminan juna, kamar dangin juna haka suka zama. Alhaji Usman Dala, wato Daɗi, Daɗin Zubi, ya kasance bako ne, mutum mai tsanani kan boko. Yana ba boko muhimmanci sosai a rayuwar shi. Shi profesa ne kuma babban doctor ne, sananne ne, sannan kuma attajiri ne. Suwaiba wato Momi tare da kawarta aminiyarta wato Hajara Mama sun kasance 'yan barya, karamar hukumar wata jiha a Kano. Sanannu ne sosai a garin. Ba wanda bai san su ba gurin rashin kamun kai da biye-biyen maza, bankaɗanci da shige-shige. Suwaiba ta kasance ita kaɗai ce gurin iyayenta. Talakawa ne sosai, ga su da son abin duniya. Mahaifiyar Suwaiba ta kasance Amin. Mahaifiyar Suwaiba ta kwarance gurin bin malamai da bokaye. Gashi ba wai abin duniya gare su ba, amma tana zuwa gun malamai kawai don mallake mijinta. In ka san Suwaiba to ka san Hajara, don kanta don hanta da jini suke tsaf yadda ka san tip da taya. Ranar wata Talata, ranar Alhaji Usman Dala ya ziyarci wani kauye da ke kusa da Barya, motar shi ta ɓace a hanya dawowa. Kamar daga sama suka hango wani haɗaɗɗen matashi. Suwaiba da Hajara ne ke tahowa, jiki na rawa, cikin rige-rige suka yo gunsa. Gaishe su suka yi, ya amsa ba yabo ba fallasa, don shi bai son harkar 'yan kauye. Ruwa ya ce su kawo mishi. Suwaiba cikin azama ta koma cikin gari ta ɗebo masa ruwa. Kuɗi mai uban yawa ya ba su, ya ja motarsa ya tafi. Tun daga nan Suwaiba da mahaifiyarta suka sa mai kahon zuƙa. Da bokaye da malamai sai da suka jawo Usman ya haukace a kan son Suwaiba. Cikin ƙaramin lokaci aka yi auren, aka kai ta Kano. Dangin Usman Ba son auren suke ba, amma ba yadda suka iya, ganin ɗan uwan nasu zai iya rabuwa da su akan maganar Hajara kam kamar ta mutu don bakin ciki. Tana ji tana gani haka aka aurar da Suwai a birni, domin iyayenta ba masu son abin duniya ba ne, mutane ne masu sauƙin rayuwa, masu gode ma duk abin da Allah ya ba su. A haka wani daga cikin samarin ƙauyen, Lawali, yaro mai hankali da sanyi, ya fito ya ce yana son Hajara. Murna a gurin iyayenta ba a magana, domin burinsu bai wuce ita ma ta tafi ɗakin mijinta ba. Hajara kamar ta kashe Lawali domin ba ta son sa. Mahaifin Lawali abokin mahaifinta ne, don haka cikin kankanin lokaci aka yi bikin ranar da aka kai Hajara don madaidaicin gidanta, domin Lawali yana da sana'arsa. Wannan kenan. Hana shi shiga ɗakinta ta yi, ta rufe ƙofa, sai a soro ya kwana. Auren Hajara na da wata 4 ta samu ciki. Kar ka ga bala'i gun Hajara, ita ba za ta haifu da talaka ba, matsiyaci ba. Jaraba dai kala-kala ba wanda ba ta yi ba, ta sha yunkurin zub da cikin, amma Allah bai yi ba sai da ta haife shi. Ranar suna yaro ya ci sunan Muhammad Sani, ana ce da shi Arman, wanda Hajara Suwaiba tana da nasa, don ka san abinka da 'yan birni wayayyu. Hajiya Suwaiba shiru-shiru har shekara 5 ba ciki ba labarinsa, yayin da ta danne zuciyar mijinta da asiri, don haka ko damuwa baya yi, sai dai danginsa su ma da suka yi suka haƙura. A shekara ta 6 ne Allah ya bata ciki. Kar ku ga tarairaya da kulawa a gun Alhaji Usman da yake bata. Ranar da Hajiya Suwaiba ta haifu, Alhaji Usman kamar zai cinye ta don ƙauna da ita da abin da ta haifa. Ranar suna jaririya ta ci suna Zubaida. An yi shagali kuma an yi barin kuɗi. Ranar Zubaida na da shekara 4 aka sa ta nursery, yayin da Fauziya, yarinyar da Hajara ta haifa bayan haifuwar Arman da shekaru 4, ke da shekaru 6 a duniya. Shi kuma Arman na da shekaru 10. Lawali yana cikin tashin hankali da masifa, domin kuwa masifar yau daban ta gobe daban da Hajara ke masa. A haka har ya kamu da hawan jini da ciwon zuciya, kullum yana kwance gida ba lafiya. Gashi ba wata kyakkyawar kulawa. Ana cikin haka ne Allah ya mai rasuwa, sai dai mu ce Allah ya ji kanshi. Hajara kan abin bai dame ta ba ko a jikinta, don daman kamar kaya ya zame mata yanzu. A ganinta kawai ta yada ƙwallon mangwaro ne ta huta da kudaje. Bayan ta gama takaba ne ta shirya ziyara ta musamman za ta kai ma kawarta aminiyarta Hajiya Suwaiba a Kano. Ba ƙaramin mamaki ta yi ganin irin daular da kawarta ke ciki. Rayuwa kenan, yanzu Suwaiba ke ce cikin wannan daular? Farar Suwaiba ta yi. Ke dai bari, duniya kam na same ta. To, su mu kuma haka za mu kare da zani ɗaya kenan? A'a, ki kwantar da hankalinki, tunda yanzu ba ki da aure, kawai abin yi, akwai abin yi. Zabura Hajiya ta yi, amin, zabura Hajara ta yi ta matso daf da ita. Ayya, menene? Faɗa min. Akwai wani abokin Alhaji, sunan shi Alhaji Suleimanu Gwani, yana da mata ɗaya kuma bai taɓa haifuwa ba. Za ki je gidan a matsayin neman taimako, su taimaka su baki aiki ko da share-share ne, idan an yi sa'a sun baki, daga nan kuma sai mu san abin yi. Wani tsallen farin ciki Hajara ta yi, ta rungume kawarta har da ɗan hawayenta. Na gode ƙawata, na gode, na gode, Allah ya bar mu ke, Allah ya bar min ke. Wannan kenan. A gidan Hajiya Suwaiba Hajara ta kwana, sakamakon mijin ta bainan ya je Australia wani aiki. Washe gari da sassafe Suwaiba ta Hajiya Suwaiba ta tada ta, ta mata kwatancen gidan Alhaji Sulaimanu Gwani. Yayan ‘'ya'yanta ta ɗeba kamar almajirai haka suka tafi. Daidai an wangale gate ɗin gidan Hajara ta ƙaraso ta zo shiga. Dakatar da ita mai gadin yayi, ya hana ta shiga. Taɓurewa Hajara ta yi, ta ce sai ta shiga. Hayaniyarsu ne ya jawo hankalin Alhaji, ya ce Mai gadin ya barta. Tana isa gaban Alhaji ta fashe da kuka, ta shiga bashi labarin karya da gaskiya. "Alhaji, don Allah ka taimaka min, ko da aikin share-share ne ka bani." Sosai tausayinta ya kama shi, because shi mutum ne mai tausayi. Iso ya yi mata har cikin falon Hajiya Fatima, ya nuna mata guri ta zauna, yaran suka zauna a gefenta. Ciki ya shiga ya kira Hajiya Fati, suka fito tare. Tunda Hajiya Fatima suka haɗa ido da Hajara, gabanta ya yi wani mummunar bugawa. Hakanan ta ji bata mata ba. Har kasa Hajiya Amin har kasa Hajara ta sauka ta gaida Hajiya Fatima, ta amsa a ɗan sake. Kamar yadda Hajara ta faɗa ma Alhaji, haka shi ma ya shaidawa Hajiya Fatima. Ita ta ji tausayinta sosai, ko don marayun yaran da ke gurinta. "To Hajiya, shine na yanke shawarar za a bata aiki girki, in ya sa sai a bata wancan ɗakin," ya yi nuni da wani ɗaki da ke gefen store. "Ba laifi, hakan ya yi. Allah ya sa alkhairi zaman mu." "Amin Hajara." Har da ɗan kukanta tana godiya. Nan take fita Alhaji ya yi ya tafi ofis. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Suwaiba da Hajara kullum suna kan magani don su ga sun jawo hankalin Alhaji Suleiman. Wata rana Hajiya Fatima ta fita unguwa, Alhaji ya dawo da rana cin abinci. Kwalliya sosai Hajara ta yi, ta buga ɗauri, ta shafa turaren da boka ya bata, ta haɗa da abinci ta kai ma Alhaji. Yana zaune a gaidin kan wani lausausan kujera, ya yi matashin kai da wani haɗaɗɗen
Throw pillow. Tun daga nesa yake kallonta ko kiftawa babu. Lokaci ɗaya wani tunani ya zo ransa. Lokaci ɗaya wani tunani ya zo ransa. Da sallama ta shiga gurin, ta ijiye tray, ta yi serving nashi, ta tashi ta fita. Tun daga ranar Alhaji ya fara jin yana son aurenta.
Su ma kuwa ba su tsaya ba, suka ci gaba da aikinsu. Bayan wata ɗaya Alhaji Suleiman da kansa ya samu Hajara ya faɗa mata abin da ke ran shi.
Shawara ta ce za ta yi ya bata lokaci. Aminiyarta ta kai ma maganar, suka yi shawarwarinsu ta koma.
Wasa-wasa Hajara da Alhaji soyayya suke a ɓoye cikin gida. Maganar aure ya kankama, ya bata sadakinta. Ranar Juma'a aka ɗaura aure, sai ranar auren Hajiya Fatima ta ji labarin. Ta yi kuka har ta gode wa Allah. Washe gari da safe har ƙarfe 8 Hajiya Fati ta ji shiru, ba alamun breakfast. Da kanta ta je ɗakin Hajara, amma ba ta iske ta ba sai yaranta da suke bacci. Fita ta yi ta je ta ɗaura break. Ƙarfe 10 daidai sai ga Alhaji da amarya sun jero suna nufo dining. Tsananin mamaki ya kama Hajiya Fatima. Wannan wani irin cin amana ne? Alhaji gabatar da Hajara ya yi wa Hajiya Fatima, bata iya cewa komai ba. Haka bata ci wani abun kirki ba, ta tashi ta koma bedroom nata. Tun daga lokacin komai na gidan ya canza. Hajara ita ce ta gaban goshi, komai ita. Watan ta 2 ta samu ta cika. Kar ka ga farin ciki a gun Alhaji, lokaci ɗaya Hajiya Fatima ta zama bora, komai sai Hajiya Hajara. Don wata ɗaya da aure suka tafi Makka ita da mijinta. Su Arman ko sun zama 'yan gida, shi da Fauzi sai abin da suka ga dama suke. Ranar da Hajara ta haifu, kar ku ga murna gurin Alhaji Suleiman kamar zai cinye jaririyar. Ranar suna yarinya ta ci suna Farida. Su Hajara an kara kame gida sai yadda suka yi da shi.
Wannan kenan. Zubaida, yarinyar Hajiya Suwaiba, ta kasance mai harka da kawaye masu rawar kai. Ga su dai yara, don a wannan lokacin suna JSS 1, amma ba su da labari sai na aure. Tun daga nan aure ta shiga ran Zubaida, ba ta da wani buri da ya wuce tana kammala secondary ta yi aure. Farida na da shekara 5 lokaci ɗaya Allah ya ba ma Hajiya Fatima ciki. Zo ka ga bakin ciki gun Hajara. Ba yadda bata yi da bokaye da malamai akan cikin ya zube ba, amma Allah bai yi ba. Ranar wata Juma'a Fatima ta fara nakuda. Alhaji Suleiman yana kaita asibiti ta haifu. Ta haifi yarinyar ta mace kyakkyawa mai kama da Larabawa. Lokaci ɗaya Alhaji Suleiman ya ji ƙaunar yarinyar ya shige sa, ya ji duk duniya ba abin da yake so sama da ita. Ranar suna jaririya ta ci suna Fatima Zara, an yi shagali, Naira ta yi kuka. Tun lokacin da Hajiya Hajara ta fahimci akwai so mai tsanani tsakanin Alhaji Suleiman da Zara, ta kudiri niyyar raba su. Zara yarinya ta taso da wani kalar ɗabi'ar bayyana tsiraicinta, ba ta da kunya kwata-kwata, ba ta jin kunya fidda tsiraicin. Shiga irin ta Yahudawa shine ɗabi'arta. Akwai ta da tsiwa, ba ta barin ta kwana. Ba yadda mahaifiyarta ba ta yi akan ganin ta canza halayyarta, amma abin ya faskara. Tun abin baya damunta har ya fara damunta. Cause yarinyar girma take yi, abin na kara shiga ranta. Lokacin da Zara ta gama firamare ta shiga secondary, ta yi wani abu wai shi ruruwan samari. Samari kala-kala za ka gani tare da Zara. Tun daga nan ake fara zargin ta da bin maza. Abin yana matuƙar kona zuciyar mahaifiyarta. Yanzu abbanta bai wani damu da ita ba, don Hajara ta gama sa mishi tsanarta. Hantarar da Alhaji Suleiman yake ma Hajiya Fatima ya sa ta kamu da hawan jini. Yau da lafiya, gobe ba lafiya. Wata rana Zara ta dawo daga unguwa, wani saurayi ya sauke ta a mota carab akan idon mama, wanda haka duk 'yan gidan suke kiranta. Falon Alhaji ta tafi ta sanar da shi cewa ta ga Zara da wani saurayi suna iskanci a mota. A fusace ya fito ya zo ya same su zaune a falo. Ruwan masifa ya fara sai saukewa Hajiya Fatima da Zara. Hakan ya haddasa tasowar ciwon ta. Ta faɗi a gigice. Zara ta yo kanta tana jijjiga ta tana kuka. Kwananta 2 a asibiti Allah ya yi mata cikawa. Ba ƙaramin kuka Zara ta sha ba, don mamarta kaɗai ke santa a gidan. Ba yadda 'yan uwan Hajiya Fatima ba su yi ba akan a ba su Zara, amma abbanta yake haka suka hakura suka barta. Arman ya tashi cikin gata a gun Alhaji Suleiman, don kamar ɗan cikinsa haka yake kallonsa. Arman ya tashi da buɗaɗɗen ido, akwai sa da son mata, su ma kuma suna biye masa because yaron akwai kuɗi. Wannan kenan. Lokacin da Zubaida ta kara sa secondary school, ta samu mominta da maganar aure take so, ita ba za ta tafi jami'a ba sai in ta yi aure. Ko da momi Amin, ita ba za ta tafi jami'a ba sai in ta yi aure. Ko da momi ta samu daɗin Zubaida da maganar firyaki, wai dole sai ta gama jami'a, ita ma ta taɓure ta ce lallai lallai sai dai ta yi aure. Da kyar da dabara suka ja hankalinta ta hakura, ta ce za ta yi, amma ita kaɗai ta san abin da take shiryawa. Rayuwar Zara tana cikin kunci, ba ta samun farin ciki, abbanta baya nuna damuwa da ita. Ga hantarar da ake mata a gun 'yan gidansu, ga maganar duniya da kallon da ake mata, wanda a zahirin ce ba haka yake ba. A gun mutum ɗaya take samun farin ciki, gun Hajiya Aisha, wato Mami. Ita kaɗai ta riƙe amana, ba yadda bata yi da abban Zara akan ya bata ita ba bayan rasuwar mamanta, amma yake. Yazid ya zama matashin saurayi mai jini a jiki, wayayye, ɗan boko, mai ji da kansa, ga kyau. Ya gama karatunsa a London ya dawo Najeriya, yayin da ya ci gaba da kula da kamfanonin mahaifin shi wanda Allah ya yi masa rasuwa tun shekaru 5 da suka wuce. Wannan kenan. Yazid ba abin da ya tsana kamar Zara, don ko gidansu ta je ranar yini zai yi a ɗaki ko kuma ya bar gidan. Haka ita ma ba ƙaunar kallonsa take ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, yayin da Zubaida ta sa rayuwarta cikin kazanta because ba ta da wani aiki da ya wuce bin maza. Wannan kenan. Ci gaban labari, mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. Yusuf suna fita bai zarce da Zara ko ina ba sai HB Special Hospital. Dama
Already ya ma friend ɗin shi Dr. Idris magana. Ba ɓata lokaci wata babbar likita, Anti Yagana, ta duba Zara sosai, ta tausaya mata don sai an yi mata ɗinki. Cikin one hour aka gama mata dressing, ta samu bacci. Magungunuwa aka rubuta, Yusuf da kanshi ya fita kemis ya siyo. Yanzu doctor ba zai yi mu yi tafiyar ba kenan? Dole sai ta kwana? Gaskiya sai ta kwana, because ka san ɗinki ƙaramin mistake mutum zai yi ya zo ya warware. So sai ta kwana mu ga yadda abin zai yi zuwa goben. Iska mai zafi Yusuf ya furzar. Okay, alright, ba damuwa, Allah ya kai mu. A ɓangaren Yazid ko ranar bai iya tsinana komai ba, hatta masjid bai iya zuwa ba, sai a gida ya rinƙa sallah yana addu'a yana kuka shaɓe-shaɓe har da majina, idonsa duk sun kukumbura. Haka fuskarsa da ka gan shi ka san yana cikin mawuyacin hali. Gashi so yake ya ji gidan mami ko zai ɗan ji sanyi a ransa, amma bai san da wani ido zai kalle ta ba. Yana zaune akan prayer mat ya gabatar da sallar isha'i kenan ya jiyo buge-buge a ɗakin da Zubi ke ciki. Sai da ya yi addu'o'insa da tasbihi kafin ya tashi cikin ɓacin rai ya buɗe ya shiga ɗakin bakin kirin kamar ba a halicta haske a ciki ba. Torchlight ɗin wayarsa ya kunna ya dalla mata ido. Zubi gaba ɗaya ta fita hayyacinta, fuskarta duk ya kumbura ya yi ja, ga fuskar sheƙe-sheƙe da trace, bakinta a rufe da bandeji, sai sure-sure take yi. Yazid yana karasawa gurin ya danko gashin kanta ya ɗago fuskarta haɗi da sauke mata wani lafiyayyen mari, sai da ta shaɗe ta kusa suma. Fisge bandage ɗin bakinta yayi ya daka mata tsawa. Dan buran ubanki menene? Jiki na ɓari, muryar ta na rawa tace, wallahi yunwa nake ji. Don uwarki ubanki ya kawo abinci ne? Girgiza kai ta yi tana hawaye. Ni sa'an ubanki ne ko sa'an uwarki? Ni sa'an ubanki ne ko sa'an uwarki ne da zaki min knocking? Oya, open your mouth. Take don uban don uwar don kan uwarki. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi bai kawo ba, amma ka taimaka min please ko ka maida ni gidan. Wani marin ya kara sauke mata. Ke a jakantarki kina tunanin zaki ci bulus ne? Kin zo kin lalata min rayuwa, kin raba ni da kowa nawa, kin raba ni da farin ciki na, matata tare da mahaifiyata, kin kawo min sauran wasu katin banza. Shiru yayi haɗi da kansa da bango, yana jin zuciyar shi kamar za ta ƙone don zafin da take masa. Ya fi minti 20 a haka kafin ya fita daga ɗakin ya rufo ƙofar. Wani kuka mai cin rai Zubi ta fashe da shi tana